الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin zuwa mu gabatar da wannan muhabara kamar yadda muka saba a duk bayan sati biyu a cikin wannan gari namu na Kano mai tarin albarka. Inda wato a wancan karatu da muka gabatar kamar wata ɗaya da ya wuce mun yi shi a Bacirawa, wannan kuma wanda ya wuce sati biyu muka yi shi a Goburawa, yau kuma ga mu a unguwar Rijiyar Zaki, gidan babban malaminmu a Sheikh Malam Idris Rijiyar Zaki, wanda yau muna ranar Alhamis, wanda yake 24 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Dalilin makasudin zaman mu a nan shine bisa ga wani ƙalubale da yake faruwa. Mu ma abota bin Alƙur'ani zalla, mutane suna bujiro da wasu al'amura ko tambayoyi ko ƙalubale a wasu lokutan, suna cewa ba mu da amsarsu, ba za mu iya amsa musu ba. To, a Larabawa suka ce wai a sukutu ridan, in kai shiru ka yadda kenan. To sai muka ga shirin ba zai ba, domin aka ce shiru ma, amma mutum wani in ka mai shiru ko me yake maka a duniya ba zai gane kara kake mai ba, ba zai gane kawaici kake mai ba, ba zai gane ƙyale shi kake ba. Iya abin da zai fahimta ya fi ƙarfinka ne ko baka da yadda za ka yi. Sai muka ce to bari mu goge musu wannan tunanin. Abin da zai tabbatar mana da wannan shine daga cikinsu akwai waɗanda sun sha yin tambayoyi, sai ka ga mutum da sifar ilimi, ana ziga shi ana cewa yana da ilimi, amma wallahi idan ya shiga wata kwanar sai ya baka mamaki. Sai ga cewa waito da ake cewa wannan ya je makaranta, tun da aka kai shi makarantar me yake, me aka koya mai? To kaga akwai abin mamaki. To sai muka ce bari mu fito mu musu cikakken bayani. Abinda za mu mai da hankali a nan shine, idan ka ce kai Alƙur'ani zalla kake bi, da shi kake addini, sai mabiya hadisai su ringa tambayar ka, wai a ina ka samu ƙira'at na Alƙur'ani, ƙira'o'i, a ina ka samu Hafsu, a ina ka samu Warshu? Ko su ce maka ai su ma riwayar ƙato ne, ko su ce maka ai wannan da suka rawaito hadisi su suka rawaito Alƙur'ani. To saboda haka tunda ka karɓa Alƙur'ani, to wajibi ne sai ka karɓa hadisi don marawaitan ɗaya ne. Ni ko na ce ƙarya kuke yi. Yau za mu cikakken bayani. Dalilin da ya sa ka ga su ba su ƙarya sunna, na gaya muku in suka yi ƙarya ku daina mamaki, saboda a addinin 'yan sunna ƙarya halal ne. Shi yasa Bukhari ya kawo a littafinsa ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya guda uku. Mu kuma da shi aka ce mi koyi a addini, annabi ma shi aka ce ya kwaikwaya. Wato yana nufin tunda shi wanda aka ce ka koya ya yi ƙarya uku, kuma an ce kad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, to me ake nufi? Yana nufin kai ma kai ta ƙarya ba komai kenan. Shi yasa zaka ga duk yadda kuke da dan ahlus sunna, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, zai iya takarkara ya sharara maka ƙarya, ka kalle shi ka ga hankalinsa kwance, saboda shi a fahimtarsa ba addini yake yi, lada zai samu, tunda an ce wai annabawa ma suna yi. Wal iyadu billahi. Na farko za mu sa akwai wani malami da ake ce mai Malam Alkasim Hoto. Ina so yan uwa su tagin ɗinsa, wannan saƙo ya kai gare shi. Na je yana wasu bayanai cewar rawaito Alƙur'ani aka yi, har yana kawo wani hadisi. Bari ku ji bayanin a taƙaice daga bakinsa.
Yadda Alƙur'ani yake wahayi sauƙaƙe daga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zama da kuma as-sahaba radiyallahu anhu Sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka rawaito mana wannan alqur'ani din. Za mu ga wannan alqur'ani da muke karantawa, za mu ga yana da kira'o'i ɗaiɗai har guda 10 tabbatattu wanda suke sun tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A Shatibi a littafinsa Hirzul Anani wa wajen.
Na'am. An ji dai bayanan da yake ko? Ina ganin bai karasa bayanan nasa ba. Yana maganar Imamu Shatibi wanda ya rubuta Hirzul Amani wa Wajhat Tahani, wanda a yanzu haka ina tare da littafin, shi ma yana gabana.
Haka Ibn al-Jazari a Ad-Durra shi kuma ya kawo ƙwaya uku, su ne Ja'far, Yaqub al-Hadrami, sai Khalaf al-Ashir, Khalaf qira'a. To in ka haɗa wannan uku da wadancan guda bakwai da Ash-Shatibi ya kawo cikin Ash-Shatibiyya, Abdullahi ibn Kathir, Abdullahi ibn Amir, Abu
An dai ji bayanin da yake na cewa an rawaito Alqur'ani ne kamar yadda aka rawaito hadisi, har yana kawo ƙurra'u yana bayani akan su, wanda a cikin bidiyon nashi a gaba ya yi bayani akan wani hadisi da yake cikin Musnad Ahmad, wanda shi ma zan kawo shi a nan, wanda suka ce an ba wa annabi Alqur'ani ne tare da hadisai, wanda bayanai za su biyo baya. Sannan bayan haka akwai wani yaro da yake Funtuwa, wanda shi ma sun saba ɗauko shi ya zo ya musu bayanai akan wannan. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Ai ma rashin kunya ne ga ɗan kalaka ta irin su masu sukatul kazzabi. Mahauka ne bayan jahilci ma mahaukaci ne, bai san me yake ba. Ka ce wa mutane ba ruwanka da hadisi saboda riwayar kato ce, to shi Qur'ani shi ne ba zama ma riwayar kato. Shi Qur'ani gaba ɗaya duk Qur'ani da za ka karanta, in an tashi za ka tambaye ka wace riwaya kake karantawa, sai ka ce me? Riwaya Hafsu. Kuma Hafsu ba riwaya Hafsu ka ce ba. A kai dan kalaka ta baka hankali. Hafsu nan wani mutum wani kato ne shi ma. In dai hadisai ka ce riwayar kato ne, to shi Qur'ani shi ba zama ma riwayar kato. Da haka yanzu
Jama'a, kuna jin abin da suke faɗa ko? Wannan abin wai ana ƙalubalantar mu ne, har sun juya sun fara ƙalubalantar Alƙur'ani, suna jifan shi da irin maganganun da suka ga dama. Ba iya shi bane ba, akwai wani bawan Allah wanda naga shi ma ya dage da tambayoyi da ake ce mai Abu Haisam. Kai ma ina so a yi tagin ɗinsa don magana ta kai gare shi, saboda wallahi summa tallahi, kamar yadda na daɗe ina gaya musu, mun fi Shatibi hujja akan qira'at, mun fi Ibn al-Jazari hujja akan qira'at, mun fi Zarkashi hujja akan qira'at, mun fi Ibn Taymiyya. Muka gwada na maballanta Ibn Taymiyya, wanda shi ba shi da alaka ta kusa ko ta nesa tsakanin shi da Alqur'ani. Bari ka ji bayanin da suke yi akan shi Ibn Taymiyya ke wato akan qira'at, shi ma wannan abin da yake cewa.
Hannun riga da Qur'ani, wannan nisbar bata dace da su ba. Kai dai ka datar da su da wani suna na daban, amma ba irin wannan ba. Ina fata mun fahimta. Muna faɗi ne ba dan komai ba, sai dai kawai yadda watakila ake faɗin sunansu da sunan Qur'aniyun. Amma idan da gasken Qur'aniyun ne, to shi fa Qur'ani.
Na'am.
Shiruha wannan ya ce shiru.
Na'am, bayani yake shi ma akan qira'at. Na je ayi tambaya a Abuja, ya dawo Daura ya maimaita, ya je ko ina ne. To wannan magana kai tsaye zuwa ga masu tambayar mu akan qira'at, ina aka samu qira'at? Ko daga ina kake? Sunnan Najeriya ne kai? Sunna ne na West Africa? Sunnar Asia ne kai? Sunnar duniya ne gabas ta tsakiya? Ko daga ina kake? Yau za mu yi maka bayanin yadda qira'at yake a wajen mabiya hadisai, da yadda qira'at suke na Alqur'ani a wajen mabiya Alqur'ani, wato mabiya Alqur'ani, da kuma irin ƙarairayin da Ahlus sunna suke ta yi akan qira'at. Yau za mu yi warwara insha Allah. Da farko suna kafa hujja da wani hadisi akan qira'at, wanda hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4991. Hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim, wato a babu bayani annal Qur'ana ala sab'ati wato a harufin wa bayani ma'anahu, ya zo a hadisi na 818. Hadisin ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda, ya zo a hadisi na 1475. Ya zo a cikin Sunan Tirmizi, wato hadisi na 2900.
943. Sannan ya zo a cikin Sunanin Nasa'i hadisi na 936. Sannan ya zo a cikin Musnadu Ahmad hadisi na 17,199. Saboda kar su ga kamar muna faɗa ne ba mu san inda hadisan suke ba. Na farko ai na yi magana na ce hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari ko? Ya zo a hadisi na nawa na ce? 4991. Ai wannan Sahihul Bukhari a kalle shi da kyau, a ɗauke shi. Ga hadisin nan inda ya zo ya ce babu unzilal qur'anu ala sab'ati ahrufin, na cikin Bukhari kenan. Sannan na ce ya zo a ina? Ya zo a cikin Sahihu Muslim. Na ce ya zo a cikin Sahihu Muslim, wato a hadisi na nawa? 818. Ga Sahihu Muslim ɗin, ga hadisin nan ya zo babu bayani annal qur'ana ala sab'ati ahrufin wa bayani ma'anahu, gashi a cikin Sahihu Muslim. Na gaba na ce ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda, gashi nan a cikin Sunan Abi Dawuda shine ya zo a hadisi na 1475. Ga Sunan Abi Dawuda nan, ga hadisin nan. To bayan haka ya zo a cikin Sunan Tirmizi, ya zo a cikin Tirmizi hadithi na 2943. Na gashi nan a babu ma ja'a annal qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin, a cikin ina? A cikin Sunan Tirmidhi. Sannan wannan hadisi ya zo a cikin Sunanin Nasa'i. Ga Sunanin Nasa'i nan, gashi nan a kalle shi da kyau. Gashi nan a Sunanin Nasa'i ko ya zo a hadisi na ainihin wato 933. Gashi nan babu jami'i ma ja'a fil qur'ani, ga hadisin nan ya zo a nan. Sannan bayan haka ya zo a Musnad Ahmad, ya zo a gurare da yawa. Sun tarawaito shi wai dan na nuna muku irin muhimmancin da suka ba hadisin ne. Suka dinga rawaito shi a gurare daban-daban, da suka gama kuma suka zo suka dinga shirme. Babbar matsala kenan. Ni ba matsala ta rawaito hadisin ba, da suka gama rawaito hadisin, wallahi in ka ji shirman da suka riƙa yi a cikin wannan bayanin, wato kare ba zai ci ba. Nan ba gashi na kawo muku sun yi bayani akan cewar an saukar da Alƙur'ani akan harufa guda bakwai ba, unzila alqur'anu ala sab'ati harufi. Ya kamata mu karanta hadisin da yake cikin Bukarin, gashi nan. Na'am, ya ce haddathana Sa'id ibn Ufair qala haddathani al-Layth qala haddathani Uqayl an ibn Shihab قال حدثني عبد الله بن عبد الله، نعم، عبيد الله بن عبد الله، أن ابن عباس رضي الله عنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أقرأني جبريل على حرف فراجعته فلم أزل أستزيده ويزيدني حتى انتهى إلى سبعة أحرف. Yace wai mala'ika Jibril, inji annabi, yace ya zo ya koyar da shi akan harafi, ya koyar da shi Alqur'ani harafi ɗaya, bai gushe ba yana neman ƙari, ya ƙara mai, yana ƙara mai wani harafin har sai da aka je harufa guda bakwai, harafi guda bakwai. Sannan a hadisi na gaba ma an kawo inda Umar yake ba da labari, gashi nan a suna magana akan cewar wato a cikin Suratul Furqan Umar ya ji Umar ibn al-Khattab yaqulu sami'tu Hisham ibn Hakim yaqra'u suratul Furqan fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fastama'tu liqira'atihi fa idha huwa yaqra'u ala hurufin kathiratin lam yuqri'niha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam فكدت أساوره في صلاتي فتصبرت حتى سلم فلببته بردائه فقلت من أقراك هذا السورة التي سمعتك تقرأ؟ قال أقرأني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت كذبت، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أقرأنيها على غير ما قرأت.
Fantalaqtu bihi aquduhu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qultu inni sami'tu hadha yaqra'u bi suratul furqani ala hurufin lam tuqrini. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsilhu iqra ya Hisham, فقرأ عليه القراءة التي سمعته يقرأ، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك أنزلت. ثم قال اقرأ يا عمر، فقرأت القراءة التي أقرأني، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك أنزلت، إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. Wannan haka suka kawo shi a cikin littattafan. Wai Umar ya ji Hisham yana karatu yana cikin sallah, sai ya ji shi yana karanta suratul Furqan, yana yin wata ƙira'ar da shi ba ita annabi ya koya mai ba. Yace ya kusa ya damƙi gashinsa ya tafko shi, amma sai ya yi haƙuri ya bar shi ya gama sallah, sai ya ci kurkuye shi a cikin rigarsa alkyabbarsa, ya dinga jan shi sai da ya kai shi gaban annabi. Yake ce mai na ji wannan yana karanta alƙur'ani da ƙira'ar da ba ita ta koya mai ba. Sai ya ce sake shi. Da ya sake sai ya ce Hisham karanta da shi, sai ya karanta. Sai ya ce to kai Umar kai ma karanta yadda na koya maka. Sai Umar ya karanta, sai ya ce haka ta sauka naka, shi ma nashi haka ya sauka. Ya ce ayar Qur'ani an saukar da shi ne a harufa guda bakwai, ka karanta abin da ya sauka a gare ka. To kun ji bayanin da suke yi? To idan ka koma cikin Bukarin kuma baya kaɗan, nan ba an kawo shi a wannan gurin ba, in ka koma baya kaɗan a cikin littattafan akwai tufka da warwara. Sai suka kawo a cikin kitabu fadailul Qur'an, babu nazalal Qur'an bi lisani Quraish wal Arab. Wai alqur'ani ya sauka da harshen Qurayshawa. Bayan can kun ce ya sauka da harufa bakwai, nan kun ce ya sauka da harshen Qurayshawa. Sun ta bayani suna so su warware maganar nan, wallahi ta ki warwarwa, sun kasa warware ta. Ka ce abu guda bakwai ne, ka dawo ka ce ɗaya ne. Ka gaya min yadda bakwai da ɗaya za su zama daidai. Ba za su zama ba. Wanda har a wajen tattara alkur'ani suke cewa in aka saba da Qurayshawa a karɓi nasu, saboda ai alkur'ani ya sauka ne da wato harshen su. Wannan hadisi kamar yadda muka faɗa shi, wanda suka ce an wato saukar da alkur'ani da yaren Qurayshawa, gashi nan a cikin Sahih Bukhari hadisi na 4984, ya zo a cikin Sahih Ibn Hibban hadisi na 4506, ya zo a cikin Al-Masahif Ibn Abi Dawuda shafi na 19, ya zo a cikin Sunan al-Kubra ta Nasa'i hadisi na 7934, amma sun ce biktilafin yasirin ne. A wani gurin abin da wannan ya rawaito sai kaga wancan ya dan saba mai. To me hikimar mu ta kawo wannan? Da suka tashi suka riƙa bayanai menene ma'anar sab'ati a harufin din, wasu su ce kira'o'i ne guda bakwai wanda Imamu Shatibi ya rubuta Shatibiya ga ta nan akan su. Ya rubuta Shatibiya, daga ciki akwai Nafi al-Madani, akwai Ibn Kathir al-Makki, akwai Abu Amrin al-Basri, akwai Ibn Amir ash-Shami, akwai Asim ash-Shami, akwai Hamza Asim al-Kufi, akwai Hamza al-Kufi, sannan akwai Kisa'i al-Kufi. Shi yayi bayani ne akai. Sai wasu daga ciki suka ce wannan sab'ati a harufin din yana nufin kira'o'i guda bakwai al-mutawatira. An gane? To idan ka je tafsirin Qurtubi, shi kuma a cikin muqaddimarsa yayi bayani babu ma'ana qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara minhu. Yayi babi a cikin muqaddima yana bayani akan wannan hadisin. Mai Qurtubi ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama'u fil murad bi ahrufi sab'a. Yace haƙiƙa malamai sun yi saɓani akan me ake nufi da wannan ahrufi sab'a din. Muna fara kawo yanda qira'at suke a wajen su ne kafin mu zo yanda mu qira'at suke a gurin mu, domin su suna hujjar cewar suna da hujja ne akan qira'at, kuma mun fi su hujja. An gane? Da yake wannan bayanin sai ya ce wannan sabanin da aka yi ba, ya ce ala khamsatin wa salasina qaulan, sai da aka yi saɓani maganganu guda 35, magana ɗai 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 ɗai, magana 35 malaman su suka saba akan qira'at. A tafsirin Qurtubi gashi a cikin mukaddima. Wannan ne zai riƙa tambayar mu qira'at, kai da malaman ka suka yi saɓani 35? To ba iya 35 ya tsaya ba, akwai fiye da haka. Yace zakaraha Abu Hatim Abu Hatim ya ambata, Muhammad ibn Hibban al-Busti, Muhammad ibn Hibban al-Busti ya ambata, yace nadhkuru min hadi hadha al-kitab khamsata aqwali, yace amma ni magana guda biyar kawai zan kawo a cikin littafi na, inji Qurtubi. Yace al-awwal, na farko, wa huwa alladhi alayhi akatharu ahli al-ilmi ka Sufyan ibn Uyayna. Yace wannan magana ta farko shine mafiya yawan ma'abota ilimi suke kai. Na farko akwai Sufyan ibn Uyayna wa Abdullahi bin Wahab, akwai Abdullahi bin Wahab, wa Tabari, akwai Tabari shaykhul mufassirin mai tafsiri, wa Tahawi, akwai Imam Tahawi, wa gairihim, yace da wasu su, annal murada sab'atu ahrufin, abinda ake nufi wato da wannan sab'atu aujuhin, ana nufin fuskoki guda bakwai, minal ma'ani, na daga ma'anoni, almutaqariba, wanda suke kusa da juna, bi alfazin muktalifa, amma da mabambantan lafuza. Yace na'u kaman ka ce aqabil wa ta'al, da ta'al, wa halumma, da halumma, duk ma'anarsu ɗaya. Aqabil zo, ta'al zo, halumma zo. Aqabil wa la takabinnaka, ta'ala utul ma harrama rabbukum, halumma ilaina wa la tunal ba'sa. Sai ce to abinda ake nufi kenan. Magana ta farko. Magana ta biyu, mun takaita ba mu gama ta farkon ba, za mu tafi ta biyu saboda yanayin lokaci. Alƙawlu thani, sai ya ce qala qaumun, wasu mutanen sun ce hiya sab'u lugatin fil qur'ani, wato ana nufin an saukar da alqur'ani ne a cikin sa akwai lungogi yarika guda bakwai, ala lugatil arab, a cikin lugo wato yarika da larabawa. Sai ya ce yamaniha wa nizariha. To a gaba sai ya ce fa ba'dahu bi lugati quraish, wani sashi na alqur'ani an saukar da shi da luga yaren quraishawa. A can ba ga hadisi ya ce an saukar da qur'anin ne gaba ɗaya da yaren quraishawa ba? Sai suka saba anan, suka ce a'a, wani sashi ne aka saukar da shi da yaren quraishawa. Yace wa ba'dahu, wani sashin na alqur'ani, bi lugati zuhailin, an saukar da shi da luga ne ta zuhailu, su ma larabawa ne. Yace wa ba'dahu, wani sashin na qur'ani, bi lugati hawazin, an saukar da shi da luga ne ta hawazin, yaren hawazin. Yace kai wa ba'dahu, wani sashin na qur'ani, bi lugatil yaman, da lugar yaman aka saukar da shi. Mun takaita, zancen bai kare ba, akwai zance na uku, akwai na huɗu, akwai na biyar, har zance na 35. To me Suyuɗi ya ce? Bari mu tafi wajen Suyuɗi. Kai kuma Suyuɗi, me ka fahimta akan sab'atu ahrufin ɗinnan da ake magana na cikin waɗannan littattafan hadisai? Sai ka je wato al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Suyuɗi, littafin da ake ce mai al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Suyuɗi. Shi kuma idan ka je wato juz'i na 1, shafi na 164, Suyuɗi sai ya ce wato ikhtilaful aqwali fi nuzulil qur'ani ala sab'ati ahrufin wa sa'asuqu min ruwatihim ma yuhtaju ilayhi fa aqulu. Sai ya ce to sabanin fa da ake na maganganu akan saukar da alqur'ani akan harufa guda bakwai, da sannu zan koro bayanin da wanda suka rawaito zuwa ga abin da ake bukata gare shi. Yace fa aqulu, sai nake cewa iktalafa fi ma'ana hadha hadisi, a uktulifa, an saba, fi ma'ana hadha hadisi, a cikin ma'anar wannan hadisi, ala nahwi 40 qawlan. Sai ya ce saɓani na maganganu guda 40. Malaman ka sun saba sau 40. Har yau kana tambayan mu ina qira'at? Ka tambayi malaman ka 40 ɗin nan fa, kowanne yana ƙaryata kowanne. Wane ne gaskiya? Kai, Ibn al-Jazari ta yi ya haura shekara 30 yana karatu yana nazari, bai gane ma'anar wannan hadisin ba, bai gano ba. Wanda fa ya rubuta littafin qira'at din, sun ce malamin qira'at ne, shi ya rubuta Annashar, shi ya rubuta wannan Jazariya, Matanu Durra, shi ne ya rubuta ta. Ya ce ya haura shekara 30. Ta kun ji abin da Suyuti ya faɗa? Ya kawo zantuka shi ma kusan 35, ya dakata a nan. To sai mu tafi gurin mutumin Ibn Taymiyya. Dan girman Allah, in ba rashin adalci ga Alƙur'ani ba, yi wa Alƙur'ani rashin adalci, me ya kai Ibn Taymiyya tsoma baki a cikin maganar Alƙur'ani? Me ya dalilin da ya kai Ibn Taymiyya tsoma baki a cikin maganar Alƙur'ani? Ya tafi can maganar yaƙe-yaƙensa da ya fitini musulmi Kan maganganunsa da yake ta yi, nadamar da ya lokacin mutuwa da ƙarerayin da aka ta yi. Na kawo muku nan a cikin Albidaya wan Nihaya, aka koda wata ƙarya, aka ce wai ya yi sauka 80 yana tsare a gidan kurkuku kafin ya mutu, ya kamo sauka ta 81, wai sun zo fi maq'adi sirkin innal muttaqina fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sirkin inda malikin muqtadir, wai a daidai nan ya mutu. Wato dole sai an sa shi a aljanna kenan ko innal muttaqina fi jannatin wa nahar. A to Ibnu Taymiyya, shi fa Ibnu Taymiyya ma ko da aka mai tambayar wallahi rudewa yayi. Ana tambayar Ibnu Taymiyya akan qira'at ko rudewa yayi, ya rikice, ya dinga wasu zantuka da ba su aka tambaye shi ba, saboda tsabar tsoron, yana tsoron tambayar. Ka ɗauka mu ba irin Ibnu Taymiyya ne, dan an tambayi Ibnu Taymiyya qira'at na alqur'ani ya rikice, shine ya kuke ta maimaita tambayar kuna ganin kaman ba amsa. Bari ku ji abin da Ibnu Taymiyya ya ce. Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 13, shafi na 210. Da aka tambaye shi akan wannan, da ya tashi amsa sai ya ce hadhihi mas'alatun kabira, ya ce kai wannan fa babbar tambaya ce, inji Ibnu Taymiyya. Ya ce qad takallama fiha, wanda haƙiƙa sun yi magana a cikinta asnaful ulama'i min al-fuqaha'i, malamai daban-daban daga cikin masana fiqh, wal qurra'i, da malamai masana alqur'ani, qurra'u sun yi magana a cikin wannan magana, wa ahlil hadisi, da ma'abota hadisi, wa tafsiri, da ma'abota tafsiri, wal kalami wa jarhil garibi wa ghairihim. Da Allah ne aka tambaye shi, ba rudewa ne ta kawo Ibnu Taymiyya ke wannan bayanin ba? Da yayi gaba magana da yawa har sai ya je kan inda yake cewa fa naqulu, ya ce ina cewa la niza'a bainal ulama'il mu'tabirina, sai ya ce wai ai babu jayayya. Kai ka cikin Allah ba saɓani 40, amma sai ya ce wai babu jayayya. Ba zai iya amsawa ba, ba zai iya amsawa ba. Sai ya ce wai la niza'a bainal ulama'il mu'tabirina, babu jayayya a cikin lamarin malamai da suke magana anna arufa sab'a, akan cewa wannan arufu sab'a da ake magana a wancan hadisin allati zakara nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce annal qur'ana alaiha, cewa an saukar da alqur'ani, unzila alaiha, an saukar da alqur'ani akan ta. Sai ce laysat hiya qira'atul qurra'i sab'a almashhura, sai ce wai ba ita ce qira'ar wa'annan qurra'un guda bakwai da ake magana akai ba, wanda na kawo ɗazu, wanda aka yi bayanin su a Shatibiyya. An gane? To a gaba sai yake cewa bal, ya ce kai bari, awwalu man jama'a qira'atin haula'i, ya ce farkon fa wanda ya tattara waɗannan qira'o'in, ya ce huwa shine al-imam Abubakar bin Mujahid, ya ce Abubakar bin Mujahid ne, wa ala ra'sil mi'ati thalitha bi Baghdada, ya ce kuma fa yana cikin shekara ta 300 bayan hijira ma, shi tsakanin shi da Annabi kusan shekara 300 ne, shine ya tattara wannan magana din. To a gaba a cikin Majmu'ul Fatawa din na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 13 din, shafi na 211, sai ya ce wala da za a bainal muslimina, ya ce babu jayayya a tsakanin musulmi, annal hurufu sab'a, lalle waɗannan harufa guda bakwai, allati unzila alqur'anu alaiha, wanda aka saukar da alqur'ani akan su, sai ya ce la tatadammanu tanaqud ma'ana, ba sa kunshar wato tufka da warwara wajen ma'ana. In ka ɗauki ƙira'ar Hafsu ba ta warware Warshu, in ka ɗauki ƙira'ar Warshu ba ta warware ƙira'ar Abu Amrin, Abu Amrin baya warware Ibnu Amir Ashami, Ibnu Amir baya warware ƙira'ar Asim, Asim baya warware ƙira'ar Hamza, Hamza baya warware ƙira'ar Kisa'i. Yace dukkan su ba wanda take warware wata. Ko in kun isa ku ce littattafan ku ba wanda yake warware wani, in kun isa ku faɗa ku ga jeran hadisai, billahi la ilaha illa huwa. Kuna tufka da warwara. Gashi inji Ibnu Taymiyya ya ce babu tufka da warwara a cikin kirawoyin Qur'ani. Yace wa tababahu, sannan babu kishiyantar juna. Yace kai bal qad yakunu ma'anaha muttafaqan aw mutaqariban kama qala Abdullahi bin Mas'ud. Yace zaka ga ma'anonin ko dai su zama daidai ko suna kusantar juna, amma ba warware juna suke ba. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, inna ma huwa ka qawli ahadikum, ya ce kamar maganar ɗayan ku ne, aqbil wa halumma wa ta'al. To sun yi rubuce-rubuce daban-daban akan qira'atin nan. Daga inda zaka duba Akwai at-Tamhid littafin Ibn Abdul Barr, akwai an-Nashr fil Qira'at al-Ashr na Ibn al-Jazari, akwai al-Burhan fi Ulum al-Qur'an na Zarkashi, akwai Tarihu Madinati Salam na Khatib al-Baghdadi, akwai al-Itiqan fi Ulum al-Qur'an na Suyuti, akwai tafsirin Ibn Arafa, sannan akwai Munjidul Muqri'ina wa Munshidul Talibina na Ibn al-Jazari. In ka je ka dudduba za ka ga bayanai irin waɗannan. To su wane ne suka ce daga cikin bayanan da suka yi, zantukan da suka yi guda 40, cewa waɗannan ƙira'o'i guda bakwai su ne a harufin saba ɗin nan da aka kawo hadisi a kansu? Akwai Khalil bin Ahmad al-Farahidi, wanda zaka ji ana kawo shi a cikin balaga da ɓangaren nahau da sauransu, har sun kawo shi ma a cikin waɗanda ko suka yi Qur'ani dugo ne. Za mu zo bayani akan wannan. Akwai Ibnu Arafa da muka yi magana tafsirinsa yanzu. Sannan bayan haka, kamar yadda muka yi bayani, shi Shatibi ya rubuta littafinsa na Hirzul Amani, wanda shine wanda mun haska da ko wa wajen Tahani, wanda ake kiransa da Matanu Shatibiyya. Ya yi bayani ne akan ƙurra guda bakwai da ruwatu guda 14. Na farko ya kawo Nafi'un Almadani da ɗalibansa guda biyu, Warshu da Kalun, wanda suke cewa sun yi riwaya daga wajen shi. Sannan ya kawo Ibnu Kathir Almaki da ɗalibansa guda biyu, Albazi wa Qumbul. Sannan baya haka ya kawo Abu Amrin Albasari da ɗalibansa guda biyu, Adduri da kuma Susi. Sannan bayan haka ya kawo Ibnu Amir Ashami da ɗalibansa guda biyu, Hisham da Ibnu Zakwan. Sannan bayan haka ya kawo Asim Al-Kufi da ɗalibansa guda biyu, Shu'ba da Hafsu, wanda ake cewa riwayar Hafsu ko. Bayan haka ya kawo Hamza Al-Kufi da ɗalibansa guda biyu, wato Khalaf bin Hisham da kuma Khallad bin Khalid. Sannan bayan haka ya kawo Kisa'i Al-Kufi da ɗalibansa guda biyu, Ad-Duri, wancan Durin ne dai da aka faɗa da su. Sannan kuma da Abul Harith Al-Layth. Shi kuma wanda ya rubuta Ad-Durra, Ibn al-Jazari, ya zo ya rubuta wannan littafin na Ad-Durra, wanda ita wannan Shatibiyya din wanda muka gama bayani a kanta yanzu, shi Shatibi ya yi baituka 1173 yayi. Shi kuma Ibn al-Jazari da ya zo ya ce ai qira'at din mutawatira ba guda bakwai ba ne, guda 10 ne, ya ƙara guda uku. An gane? Daga cikin wanda ya ƙara ya kawo Abu Ja'far al-Madani da ɗalibansa guda biyu, Isa bin Wardan da Ibn Jammaz. Sannan bayan haka ya kawo Yaqub al-Hadrami da ɗalibansa guda biyu, shi ma wanda suka yi riwaya a gurinsa, ya kawo Ruwais da Rawhu ibn Abdul Mumin. Sannan bayan haka ya kawo Khalaf wato bin Hisham al-Baghdadi, wanda ɗazu mun kawo shi a cikin ruwatu, yanzu ya koma cikin qira'at, wanda suke ce mai Khalaful Ashir, da ɗalibansa guda biyu, Ishaq ibn Ibrahim da Idris ibn Abdul Karim al-Haddad. To, abin tambaya a nan shine, kafin mu wuce, kuna tambayan mu ina aka samu Warsu, ina aka samu Hafsu. Ni bari in tambaye ka kafin na baka amsa, kana nufin kafin a haifuwar su ba Qur'ani? Kana nufin kafin a haifi Hafsu babu Qur'ani? Ya sunansa a lokacin? Tunda Nafi'un nan kun ce an haife shi ne bayan hijira da shekara 70, shi kuma Warshin an haife shi ne bayan hijira da shekara 110. Shekara kusan 100 ana karanta Alƙur'ani ba a haifuwar shi ba. Ya sunan Alƙur'ani a lokacin? A kaga ku za a tambaya. Bayan haka Ibn Kathir al-Makki an haife shi bayan hijira da shekara 45. Abu Amr al-Basri bayan hijira aka haife shi da shekara 68. Ibn Amir Ashami an haife shi bayan hijira da shekara 21. Shi kuma Asim al-Kufi an haife shi bayan hijira da shekara 75. Sannan shi wannan Hafsun da ake cewa riwayar Hafsu, Qur'anin Hafsu, an haife shi bayan hijira da shekara 90. Kafin a haife shi ya sunan Qur'ani? Ya sunan wannan ƙira'ar da ake karanta Qur'ani da ita, wanda ake ce mata Hafsu? Mun muna da amsa, ku za ku ba da amsa, kuma ina tafa kan amsar.
To wannan kowanne sun ce mutum biyu ya yi riwaya a gurinsa, kowanne zaka jin an kawo ƙari guda ɗaya ana kawo masu riwaya mutum biyu. To wata babbar ƙarya da ahli sunna suke yi, za ku ji ɗazu shi Alƙasim Hotoro ya faɗe ta, wai wanda suka rawaito Alƙur'ani, wanda suka rawaito hadisi, wai su ne suka rawaito Alƙur'ani. Saboda haka wajibi ne in ka karɓi Ƙur'ani ka karɓi hadisi. To ga ƙalubale a cikin asahabu sitta, a kawo min riwayar Nafi'u, ƙari'in farko Nafi'u al-Madani a cikin asahabu sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Ibn Majah, Nasa'i, a kawo min riwayar Nafi'u ta hadisi a ciki. Babu. Su kawo, ƙalubale ne. Kaga ƙarya ne. Kun ce wanda suka rawaito hadisi su suka rawaito Qur'ani, ina riwayar Nafi'u? Ina riwayar Ibn Kasir al-Makki ta hadisai a cikin littattafanku? A kaga babu. To mun ji, ina riwayar Qur'ani ta Bukhari kuma ta Warshu? Ina riwayar Qur'ani wanda Bukhari ya ta Hafsu? To kun ce ɗaya ne. Ashe hanyar jirgi daban, ta mota daban. Babu alaka tsakanin marawaita Alqur'ani da marawaita hadisi a littattafan naku. A littattafan naku ƙarya kuke. Wannan shine magana. Ina riwayar sai Yaqub al-Hadrami a cikin kutubus sita din naku? Ina riwayar su Ibn Amir Ashami a cikin kutubus sita din naku? Ina riwayar Abu Amr al-Basri ta hadisi a cikin kutubus sita din naku? Kun ce ɗaya ne. Ina riwayar Hafsu? Ina riwayar Imamu Warshu a cikin kutubus sita tana ina? A littattafan naku ma ba gaskiya ba ne abin da kuke faɗa, ba gaskiya ba ne. Amma tun da ƙarya a aƙida ku halal ce, wataƙila shi yasa kuke yin wannan ƙaryar. A magana ta gaba, kaga kamar yadda na gaya muku, su fa kutubu sita din ba su karɓi riwayar Nafi'un ba, ba sa karɓa, duk da sun kawo tarjama su a cikin littattafan su na jarhi da ta'dili suna kawowa. To shikenan, yanzu mu tafi, tunda mun yi bayanai kafin na wuce, akwai wani babban ƙalubale da zan yi. Kuna tambayar mai ina muka samu riwayar Hafsu, ina muka samu Warshu? Ƙalubale ga kaf ahli sunnan duniya gaba ɗaya, ƙalubale ne nake jefa muku, a kawo mun hadisin da ya yi magana akan riwayar Hafsu, a kawo hadisin, a kawo mun hadisin da ya yi magana akan riwayar Warshu, babu. A kawo mun hadisin da ya yi magana akan Khalaf, riwayar Khalaf. A kawo mun hadisin da ya yi magana akan riwayar Ƙumbul. A kawo mun hadisin da ya yi magana akan riwayar Susi, babu. Ku za mu tambaya, tunda kun ce hadisai su suke kawo komai, ina sunan Hafsu a hadisi? Kun ce hadisai su suke kawo komai, ina sunan Warshu a hadisi? Kun ce hadisai su suke kawo komai, ina sunan Duri a hadisi? Ina sunan Khalaf a hadisi? Ina sunan Ibnu Zakwan a hadisi? Ina sunan Ibnu Wardan a hadisi? Kan ƙarya kuke. Yaudarar al'ummar musulmai ake yi da wannan maganganu. Wannan ƙalubalen a tura su ko ina su kawo mana hadisin da ya ce gashi a yi karatu da riwayar Hafsu ko riwayar Warshu a kai wa kowa. Babu. Ga lambobinmu nan suna gani, su kira su bamu, su zauna su yi wa ɗaliban su lacca. Ku ɗalibai, ɗaliban ahlus sunna, ku je ku tambayi malamanku su nuna muku sunan riwayar Hafsu a hadisi, su nuna muku sunan Warshu a hadisi, su nuna muku sunan Qumbul a hadisi, su nuna muku sunan Khalaf a hadisi, su nuna muku sunan Susi a hadisi, su nunnuna muku suna ina. Babu.
Sannan mu a wajen ma'abota alƙur'ani, menene bambancin riwayat? In ari kalmar Annabi Sulaimana, falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum sagiruna. Sai mun daka su da dalilai wallahi har Ibnu Taymiyyah gaba ɗaya. Mu kuke tambaya, bari ku ji inda aikin yake. A kwanan nan a Sheikh Yahaya masu suka yayi karatu, ya kawo wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, tare da cewa su ma rawaita hadisai sun yi ta kwana da ayar, suka ce Fatiha ake nufi. A cikin hadisai yana nan har a Bukhari, ƙwarai da gaske suka ce Fatiha ake nufi. An gane? Wato sai suka sace ma'anar ayar, suka ƙirƙiri hadisi da ita na unzilal qur'anu ala sab'ati ahrufin, satar ma'anar suka yi ta wala kada atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, suka ƙirƙiri hadisi da ita, sannan kuma su suka ƙaryata wannan din, suka canja mata ma'ana. An gane? Daga ina ake taba mana fitilan nan ne? Daga nan ne, a gyara kama nan gurin taba. An gane? Kunna mana can ɓangaren, mai da shi can ɓangaren hasken. Ka mai da shi mukunnin yawa. To a gyara injin. An gane? Walaqad atainaka, Allah ya ce hakika mun baka sab'an min al-mathani, guda bakwai daga abubuwan da ake yawan maimaitawa, wal qur'an al-azim, da alqur'ani mai girma. Sab'ul mathani shine alqur'ani. A daina ce muku ai Fatiha ce, ai qur'ani ne ka cokan gaba ɗayansa. In ma ya ɗauki ma'anar Fatiha ɗin, ayar alqur'ani tana da faɗi, ya kuma yi ihtiyati da ma'anar sab'un min al-mathani da alqur'anin gaba ɗayansa. Wani zai ce to ai al'aqafu ya kata dil mughayara. A ka'idar nahwu in aka kawo wani abu, aka kawo wawul adafi, aka ƙara kawo wani, to wannan ba shine wancan ba. Sai mu ce a'a, kai zo ka zauna a koya ma balaga, zo nan a koya ma balaga. Akwai abin da ake ce mai al-idnab, al-idahu ba'da al-ibham. Zaka iya kawo abu kai ƙarin bayani kuma da wannan abin. Na zo Kano, Kano akwai jama'a, akwai kasuwa, kai wannan gari na Kano babban gari ne. Sai a ce to wannan gari na Kano da kace ba dama a ce wannan kanan ce ta farko kuma, ai da ɗaya ne, ya kuke mana gwaranci ne? To shikenan, yanda zaka gane alqur'ani ake nufi akwai karina a cikin alqur'ani. Nan Allah ya kira shi da sab'a minal masani ko? To sai ka tafi kuma cikin suratul Zumar, sura 39, Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani. Wancan sab'an minal masani din ba gashi an kawo Qur'ani gaba da ya kira shi da masani ba. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani, Qur'ani ne. Can kuma sab'an minal masani Qur'ani ne. To me muka fahimta a wannan gurin? Akwai abin da ake cewa aujuhu tagayir as-sab'a, wanda qira'at ɗin nan kakaf in ka tattare su tun daga bakwai din har goman da suka hada, wanda Ibn al-Jazari ya ƙara guda uku, suna sabawa ne a abubuwa guda bakwai, ba na takwas. Malam kaji karina Qur'ani, kaji ijazi na al-Qur'ani. Duka kira'o'in ana samun bambance-bambance a cikinsu ne a abubuwa guda bakwai. Sab'an min al-masani. Babu littafin da ake yawan maimaita shi kamar alqur'ani. Ya fi kowane littafin yawan mahaddata. Duk wanda kaji an ce ya haddace Bukhari, a kawo mana shi nan mai tambayar tilawa. Ƙarya suke yi. Ko Allah ba waye da suke faɗa. Duk wanda kaji sun kawo cikin malamansu ko magabatansu sun ce wai ya haddace Muslim, a kawo mana shi nan mu mai tambayar tilawa, ƙarya suke yi. Wayannan aujuhu tagayir din guda bakwai Za mu yi bayanin su. Sun haɗe ƙira'at ɗin gaba ɗaya. Idan mutum ya ɗauki guda bakwai ne wancan saba ɗin almutawatira, wannan fahimta ce mai kyau ita ba, kuma bai takaita a nan ba saboda faɗin Alƙur'ani. Saba'in min almathani, wasu fuskoki, wasu abubuwa da yake da nau'i bakwai. To Alƙur'ani duka ƙira'at ɗin nan in ka kewaya su duka, da wadda aka kira da kowane suna, suna saɓani a abubuwa guda bakwai. Na farko, menene aujuhu tagayur asaba? Na farko, al'awwal, akwai saɓani tsakanin al'asma na aljam'u wal ifrad wa tadhkir wa ta'anis. Me misali? Inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi. In ka je wata kira ta ce fil majalisi. Ba samu saɓani na mufradi da jam'i ba, ya canja ma'anar? Bai canja ba. Fil majalisi, majalisi mufradi ne da. Na biyu, tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi. Akwai kira'ar da ake karanta tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala ibadihi, abdu da ibadu. Wallazina hum li amanatihim. Akwai wanda yake karanta wallazina hum li amanatihim, bai jam'i bai ifradi. Fuska ta farko kenan a cikin al-asma, a cikin al-ifrad wal jam. An ji ɗaya, mu tafi na biyu. Ana sabawa a wujuhul i'rab. Kaman ka ce qulna hasha lillahi ma hadha bashara, ana karanta shi da ma hadha basharun. Ma hadha bashara, in ya zama bashara ya zama wato mace annabiyatul hijaziyya ta'amalu amal laysa, sai ya zama basharan kabarin ta ne, labarin ta ne. In ya zama ma hadha basharun, sai idan kuma sai ya zama hadha basharun ɗin nan mubtada ne da kabar. Wujuhul i'rab ne. Me canja a gaba? Qila ya Nuhu bi salami, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salihin. Ana karanta shi kuma da innahu amila ghairu salihin. Kaga wujuhul i'rab ne ko? Bayan haka, laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ana karanta shi da kuma mai Hafsu in ka buɗe laysa albirra. Kaga wannan wujuhul i'rab ne. An ji na biyu, bari mu tafi na uku. Akwai tasriful af'al, canjawar fi'ili. An gane? Ana karanta kaman ka ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqab alayki rudaban janiya. In ka koma Hafsu mai zai ce ma tusaqib alayki rudaban janiya. An ji tasriful af'ali. Mu tafi na gaba. Yudha'ab lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yaqul fihi muhana. Ana karanta yadh'ab lahu al'adabu bitashdidi wa takhfif. Zaka ga ana cewa yadhakkaruna, sannan ana cewa yadhakkaruna. Warshi yadhakkaruna, in ka ji za ga yadhakkaruna suke cewa, shi ma bitashdidi wa takhfif. Fa qalu rabbana ba'id baina asfarina, ana karanta shi da ba'ada baina asfarina. An samu guda nawa? Mun samu uku tasriful af'ali ko? Bari mu tafi na huɗu. Akwai annuqsan wa ziyada. An gane annuqsan wa ziyada? Kamar ka ce suratul Hadid, wa man yatawalla a wasu ko fa inna Allaha al-ganiyyul hamid. Ba wai ina kawo Warshi da Hafsu su kadai ne ake samun wannan canje-canjen ba, sauran qira'at din ma ana samu. Saboda yanayin lokaci ne, za mu samu lokaci mai karatu akai na musamman. Ai karatu akai na musamman. Mun Shatibiyya shekarun baya ka tambaya, da ita muke yawo aljihu. Duk inda za mu shiga tana aljihunmu. A zo a zauna a yi zube ban ƙwarya a Shatibiyar da durra ɗin, ka ji yadda take juyawa. An nuqsan wa ziyada, wa man yatawalla fa inna Allaha al-ganiyyul hamid, ko a ce wa man yatawalla fa inna Allaha huwa al-ganiyyul hamid. Wa ma amilatuhu aydihim, ana karanta shi da wa ma amilat aydihim. Sari'u ila magfiratin min rabbikum, ana karanta shi da wasari'u. Annakas sari'u, aziyada wasari'u, an ƙara wawun. Ka gane? Wa qalu takhadha Allahu walada, ana karanta shi da qalu takhadha Allahu walada. In ka tafi wato wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. To ana karanta shi kuma a wata qira'a da min tahtiha al-anharu. In tahtaha ne an samu nuqsan, in min tahtiha ne an samu ziyada. An gane jama'a? Sannan Wato sai na biyar, mun yi huɗu ko? Akwai na biyar, alkhamis, ana yin at-taqdim wa ta'khir, bambancin da yake shiga tsakanin qira'at yana faruwa fil huruf, sannan yana faruwa a cikin kuma kalimat. Na farko akwai afalami yayi asil ladina amanu ko? Idan ka zo a warshu, to akwai kuma ana karantawa da afalam ya ayatil ladina amanu, maimakon yayi ya guda biyu a jere sai a samu taqdim wa ta'khir, ayi taqdimun hamza tsakanin yawon din guda biyu sai ya zama ya ayatil ladina kafaru. Ko kuma afalam ya ayatil ladina amanu, na'am, bi azabin bisin, ba'isin ko bi'isin. In ya zama ba'isin kaga an fara kawo hamza, in ya zama bai'asin kaga an fara kawo ya'un, an samu a taqdim wa ta'khir. Sannan ana karanta wajar sakaratul maut bil haqq, sannan akwai wanda suke karanta da wajar sakaratul haqq bil maut. Sannan kaman inna Allaha yashtari minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna ko wa yuqtaluna. Akwai kuma inda ake karantawa da fayuqtaluna wa yaqtuluna. An samu taqdim wa ta'khir na kalimat. Mun yi guda biyar ko? Sai na shida, asadis, ana samun al-ibdal. An gane? Guda bakwai muka ce za mu kawo, mun ka biyar, za mu shiga na shida. Al-ibdal, idza darabtum, ya ayyuha alladhina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Ka buɗe wata kira'a mai tace fatathabbatu, ku nemi bayani, fatabayyanu ko fatathabbatu, ku tabbatar. In ka nemi bayani da me kake buƙata? Tabbaci. An gane? In za kun ba su kun bi na bayin fatabayyanu fatathabbatu. Wanzur ila al-idami kaifa nunshiruha, a warshu in kaje Hafsu nunshizuha, haka ne? Waja'alul malaikata alladhina hum inda ar-rahmani inatha, a warshu in kaje Hafsu ibadur rahmani inatha. Kal ihnil manfush, akwai wanda yake karanta da kasufil manfush, ma'anar al-ihn da ba shine asu. An gane? In kanat illa sayatan wahidatan, akwai in kanat illa zaqayatan wahidatan. Ya'khudhu kulla safinatin gasba, ya'khudhu kulla safinatin salihah. An gane jama'a? Ba sab'an min al-masani muke tafiya ba? Mun kawo shi da saura nawa? Saura ɗaya. Sai mu tafi asabe na bakwai, shine ikhtilaful lahajat, bambanci tsakanin lahajat. Kamar ka ce Hausa Kano, Hausa Katsina, Hausa Sokoto. Da Allah in ka ce Hausa bakwai, ka isa ka ce ba Sokoto ba Bahaushe ba ne? Ka isa ka ce ba Katsina ba Bahaushe ba ne? Ka isa ka ce ba Kano ba Bahaushe ba ne? In aka ce an saukar da Alqur'ani da Larabci bai ihtiyatsin duka wannan lahajat din ba, to dole a same shi a cikin Alqur'ani dan lahajat din duka dama Qur'anin Arabiyyan ne. Shi yasa sai ka ji an kawo imala as-Sughra da al-kubra da kuma fataha a wani gurin, kaman Musa, wa idh qala Musa liqaumihi ahsu ko a wani ba, wa idh qala Musa, an kawo imala. Wasu kuma suna yin imala ne as-Sughra, zaka ji shi ba atakal bainal Musa wa Musa, sai su ce Musa. Zaka ji akwai Larabawan da haka suke magana. In kai gaba, wadduha, wadduhe, wadduha, ittilaful lahajat ne. Akwai madda, almaddu wal qasr. Wani zai magana yana ja, ana ka samu madda, wani baya ja. Shi yasa ko a ilimin tajawidi sai su ce maka wannan ba lallai ba ne sai an ja, zaka iya kaza, zaka iya kaza. Akwai tashil da tahqiq. Mu'minina, almu'minuna wal mu'minatu ko almu'minuna, in za a yi tahqiqi wal mu'minatu an kawo hamza. Ba kun ce Quraishawa sun ce inna la nahmuzu ba, ba sa yin hamza? To kuma can kun ce an saukar da Alqur'ani da Quraish. Bayan haka akwai nutqul kalimat, bambancin furta, wato furta kalma mufakkama aw muraqqaqa. Wani ya tashi kaman at-talaqu zai ce at-talaqu ya tafkiminta, wani kawai zai ce at-talaqu ya tarqiqinta. Shi yasa zaka ji an samu a tajawidi a ce a yi tafkimi, yi tarqiqi, yi kaza, yi kaza. Kai dama fa Allah ya faɗa mana wannan, yake cewa wa kadhalika nusarrifu layati wa liqulu darasta Wa linubayyinahu liqaumin ya'lamuna. Kamar haka muke sarrafa ayoyi, mu juya aya nan, mu juya aya nan, mu juya, wal yaqulu darasta. Saboda Balarabe da taurin kai, wani in bai ci an kutsa cikin lahajarsa ba sai ya ce kai, wannan ba namu ba ne, an ce da larabci ba mu ji namu ba. To wannan shine ta wata fuskar in ka kalli sab'an min al-masani, saboda magana ake ta larabci, ba wanda ya fita daga larabci. So suke dama mu zo mu ce ai mun ɗauki Hafsu, su ce to sun karyata Qur'ani, sun karyata Warshu, dama mun gaya muku suna karyata hadisi, wasu ran za su karyata Qur'ani. Ko mu ce mun ɗauki Warshu, su ce to mun gaya muku ai dama suna karyata hadisi, wata ran za su karyata Qur'ani, gashi nan sun ce Hafsu ƙarya ne. Abinda suke so ƙarya kuke mun kirai, ba za ku ji wannan a gurin mu ba. Mu mun yarda da Alqur'ani gaba ɗayansa, babu ƙira'a da muke faɗa da ita. Dama Allah ya faɗa mana a suratu Yusuf, sura ta 12 aya ta 2, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mun saukar da shi alqur'ani da larabci ne. Wannan abin duk da muka kawo larabci ne ko ba larabci ba? Wannan wato aujuhun tagayar din asaba din, in kun isa ku kawo na takwas, ku kawo na takwas, babu. Sannan gashi Allah ya ƙara faɗa mana a suratul Zukhruf, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Suratul Zukhruf wato sura ta 43 aya ta 2. Allah ya faɗa mana a cikin suratul Zumar sura 39 aya 28, qur'anan arabiyyan ghayra zi'i wajin la'allahum yattaqun. Qur'ani da larabci babu karkata, wannan ba iwaj ba ne. Ba ga Ibnu Taymiyya dukkin Allahnsa ya ce la tatadammanu ko at-tanaqud, ya in ya isa ya ce suna warware juna ma mana, bai sai faɗi wannan magana ba. Sannan a gaba Allah ya faɗa mana a cikin suratul Shu'ara sura 26 aya 195, bilisanin arabiyyin mubin. Allah kuma ya faɗa mana a suratul Maryam sura 19 aya 97, fa inna ma yassarnahu bilisanika. Ma ma'anar lisan? Ba lahaja yake nufi ba, yana nufin yare ne. Kaman Hausa sai ka ce iya Kano ake nufi, iya Kananci ko iya Zazzaganci ko Hausa, dukkan Hausa ta shiga. An gane jama'a? To a gashi Allah ya ƙara faɗa mana suratul Fussilat sura 41 aya 44, walau ja'alnahu qur'anan ajamiyyan laqalu laula fussilat ayatu ajamiyyun wa arabi. Wannan yana tabbatar mana alqur'ani larabci ne. Kuma wannan tasrifin dama Allah ya ce wa kadhalika nusarrifu layati wa liqulu darasta wa linubayyinahu liqaumin ya'lamuna. An samu tasrifi. To na ji suna kawo wani hadisi wanda shi wannan shi ma ya kawo shi, Malam Alkasim Hotoro, ina so a yi tagin ɗinsa ya ji, su ji irin hujjojin da muke tafa da su akan qira'at, wallahi ba su da shi. Magana 40, kun saɓani 40 akan magana ɗaya, ku zo kuna gaya mana kuna da hujja. Ga malamin ku ya ce sama da shekara 30 ya kasa ganewa. Ibn al-Jazari. A yanzu da Allah in za a yi adalci, wannan magana da ake taura Ibn Taymiyyah ya tsoma baki a cikin ta magana Qur'ani, ai rashin adalci ne ga Qur'ani. Shi yasa ni ba wanda ma magana sa ta bata min rai a cikin maganganun nan gaba ɗaya kamar magana Ibn Taymiyyah. Me ya hada shi da Qur'ani? Ba nan na sa musu ƙalubale na ce in an isa a kawo Qur'anin da Ibn Taymiyyah ya rubuta na sa miliyan 5. Babu. Bai hada Ibn Taymiyyah da Al-Qur'ani. Can dai wajen fitintuninsa da ya koya wa almajiransa fitina, su addaba al'ummar musulmai, su ta halatta jinin musulmi, ya tsaya a can. Mu nan ba mu gayyace shi ba. Wannan shine ka'ida. Hadisin da suke kawowa yana cikin Musnad Ahmad, hadisi na 16,844. Sannan ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda, hadisi na 4604. Suna kawo shi, wato suka ce haddathana Yazid ibn Haruna qala akhbarana Harizun an Abdurrahman bin Abi Auf al-Jurashi an al-Miqdam bin Ma'di Karib al-Kindi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala inni utitu al-kitaba wa mithluhu ma'ahu. Ko ya ce ala inni utitu al-qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Wai annabi ya ce an bashi alqur'ani da kuma misalin qur'ani tare da shi.
Sai suke cewa to wannan mithluhu din da annabi ya ce shine hadisai. Saboda haka hadisi wahayi ne, tare yake da Qur'ani, shi ma mislul Qur'ani irin Qur'ani ne. Tare da Allah ya ce a cikin suratul Shu'ara, sura 17 aya 88, qul la in jitama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bimithli hadha al-qur'ani la yatuna bimithlihi. Sai naji shehun kwarkwata na Tirayim yana cewa wai ai Allah ya kore zuwa da shi ne daga wurin dan adam da aljanu, amma bai kore zuwa da shi daga gurinsa ba, saboda haka utitul qur'ani wa mithluhu ma'ahu qur'ani aka kawo. Dama na gaya muku, na ce tun zamanin su akwai mabiya qur'ani, shi yasa zaka ji suna ta habaici a cikin hadisai. Nan gurin me suka ce? Sai ya ce wai la yushiku rajulun a cikin hadisin yansani shab'anan ala arikatihi yaqulu alaikum bil qur'ani fama wajadtum fihi min halalin fa'illuhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimu ala la yahillu lakum al-amal himar al-ahli. Yana magana wai akwai wanda zai zo ya kashin gide akan kujera, wai ya ce muku wai ku riki Qur'ani, Qur'ani ya ishe ku. Da Allah in ba a zamanin sa an samu wanda yake yana mai habaici ba, akan me zai kirkiro wannan hadisin shi Bukhari, shi Ahmad bin Hanbal da shi da Abu Dawud? Kaga a zamanin sa ne aka samu wani mutumin kirki yake mai habaici saboda ya ce abu Qur'ani zalla. To kuma sai ku riƙa tambayar mu wai ina magabatan mu, ga magabatan naku, magabatan namu kuna musu habaici a hadisi? Ha? Ba kun ce Sayyidina Umar ma ya ce hasbuna kitabullah ba? Wai sabuwar aqida, to sabuwa ce saboda shekara 1000 kuke habaici a hadisi? Ha? Kaga mutanen nan makaryata ne. To mun ji ina shehun kwarkwata na Tirayim, ka ce da kai da naji Malam Alkasim Hoto da shi ma yana wannan maganar, ka ce hadisi mislul qur'ani ne a ƙarƙashin wannan hadisin ko? To ga ƙalubale, an gane? Tunda mislul qur'ani ne, yanzu muka lissafa qira'at a wajen ku kuma kun yadda da su. Akwai qira'a wato ta Nafi al-Madani ko? To wannan hadisin shi kanshi da sauran hadisai kamar hadisin da kuka ce annabi an yi wa annabi sihiri, da hadisin da kuka ce iyayen annabi na wuta, to dole sai kun kawo mana wannan hadisin a ƙira'ar Hafsu, a ƙira'ar Nafi'u al-Madani. Dole ne ku kawo wannan hadisi tunda misalin Qur'ani ne kuma Allah ne ya aiko da shi, kuma kun ce mithluhu ne ma'ahu ko? Sai kun kawo ƙira'ar wato Ibn Kathir al-Makki. Wannan hadisan sai kun kawo ƙira'a su ta Abu Amr al-Basri, sai kun kawo ƙira'ar wannan hadisan tunda misalul Qur'ani ne ta Ibn Amir Ashami. Tunda wannan hadisan misalul Qur'ani ne, wajibi ne ku kawo ƙira'ar Asim al-Kufi. Wajibi ne tunda wannan hadisan misalin Qur'ani ne tare da Qur'ani kuma Allah ne ya turo da shi, sai kun kawo ƙira'ar Hamza al-Kufi. Wajibi ne sai kun kawo wannan hadisan ƙira'ar wato Kisa'i al-Kufi, sai kun kawo ƙira'ar Abu Ja'far al-Madani, sai kun kawo ƙira'ar wato Yaqub al-Hadrami, sai kun kawo ƙira'ar Khalaf bin Hisham al-Baghdadi, Khalaf al-Ashir, kuma dukka da ruwatu ɗinsu. Ku gyara ku dawo da shi kan nefa, kan injin. An gane? To wannan shine abin da muka ba ku ƙalubale ku kawo mana. Duba da yanayin lokaci, ƙarfe nawa yanzu? To mun riƙe mutane ga har lokaci ya ja. Karatun da yawa. Mun zo da littattafai ne zami ta buɗewa har sai Professor Zato ya yi zawo, duk malaman sai sun yi zawo in muka fara buɗe wannan, saboda ana buɗewa ƙirjin su na dakan uku uku ne. Ya za ku cika littattafai da ƙarairayi ku ce na annabi ne? Ga cin karo gabar da yamma, kudu da arewa, ƙira'a ɗin kun kasa gane su sama da magana 40. Gashi mun muku bayanin su a cikin abin da bai kai awa ɗaya ba ko awa ɗaya da wani abu. Sab'an min al-mathani qur'ani ne. Allahu nazala ahsal hadhihi kitabar shabihan mathani, ga aujuhu tagayur ɗin nan as-sab'a, al-isma wal wato al-jam' wal ifrad wa tadhkir wa ta'anis. Muka kawo wujuhul i'rab, tasrif al-af'al, an-nuqsan wa ziyada, aw wato muka kawo at-taqdim wa ta'khir, muka kawo al-ibdal, muka kawo ikhtilaful lahjat. Duka wannan suna zuwa ne a cikin Alqur'ani, kuma ba na babu na takwas, guda bakwai ne sabanin da dukkan qira'o'in suke, ko qira'a wa zaka kawo a wannan suke tabbata. Saboda haka yanzu mu muka shiga aljihunku muka ci muku bashi, Mu muke bin ku amsa. Ƙalubale a kawo mana, kar a manta, ƙira'ar Hafsu, a kawo mana sunanta a hadisi, a kawo mana ƙira'ar Warshu a hadisi, a kawo ƙira'ar Abu Jafar, wato Abu Jafar al-Madani a hadisi, a kawo ƙira'ar Abu Amrin al-Basri a hadisi, ku kawo mana ƙira'ar Ibn Amir Ashami a hadisi. Ku muke tambaya, a ina kuka samu? Tunda kun ce hadisai sun zo da komai, kuma in ba a samu a hadisi ba za a aiki da shi ba, a ina kuka samu? Babu. Gaba ɗaya malaman ku ba mu cire wa kowa hula ba. Har yanzu ba su kawo hadisin da ya haramta cin jaba ba. Ba hadisin da ya haramta cin jaba. Ba su kawo hadisin da ya haramta cin kyankyaso ba. Ba su kawo hadisin, har yanzu ku tuna musu, ba su kawo hadisin da ya haramta cin gizo-gizo da tautau ba. Akwai wani bayanin ma sai a karatu na gaba. Akwai babban ƙalubale, ba sa yi, ba su isa su ba, kuma ba su isa su kawo hadisin ba. Kuna ta tambayin mutane a kawo kaza, mu ma a kawo. Ai ga littattafan nan, ku faɗi inda yake mu buɗe. Babu. An yaudara al'ummar musulmai tsawon shekaru, an kawo musu wata sunna sunna, aka dinga wa annabi ƙarya, sunnar fitina, aka addaba al'ummar musulmai, aka ringa haramta, wato aka ringa halatta jinin musulmai, aka fitini bayin Allah, aka ya mutsa hazo ko ina. Yanzu Allah ya ceci al'ummar musulmai ta hanyar da'awar Alƙur'ani, suka ga sai shiga ake, sai shiga ake, daga nan hankalinsu ya tashi. Kar ku saurare su, kar ku saurare su, kar ku saurare su. Ai wallahi ka makara. To ka gaya mun, ƙwace wayoyin mutane za kai? Kai kashe sa musu data? A ɗakin ka suke kwana? Ka bi su hankali ne? To gaya mun yadda za ka hana su ji. Kowa da 'yancinsa. Yanda malaman ku suke da yanci suka riƙa kawo maganganu akan qira'at har guda 40 suna saba wa juna, ni ma fa ina da yancin in kawo na 41. Me suka bi ni? Suka yi magana 40, sai ni a hana na ɗaya, to an yi. Saboda haka Allah ya datar da mu. Za mu dakata a nan saboda jama'a an zo daga nesa, ana ta ƙoƙarin za a koma gida. Na karatunmu na gaba za mu yi a Bacirawa, masallacin Bacirawa, kuma a shirya za mu karatu zai biyo baya, ko dai a can ɗin ko a wani guri, akan tattara Alƙur'ani da suka dinga ƙarya wajen tattara Alƙur'ani. Sai mun feɗa biri har wutsi ya ƙarya suke yi. Ai an tattara Ƙur'ani lokacin annabi ba Ƙur'ani. Kai, ku ji tsoron Allah, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Wanda ya halakar da kuma Ibnu Taymiyyah da ya zo mutuwa sai da ya nadama. To wanda ya halakar da kai yayi nadama, kai kana da sauran lokaci ba za ka tuba ba? Saboda haka Allah ya dacar da mu. Za mu dakata a nan zuwa karatu na gaba sati 2 mai zuwa. Ban yi ta hakikin ranar nawa ga wata zai kama ba, sanarwa za ta biyo baya a masallacin Bacirawa na Alkur'ani zalla. Akwai karatu, gagarumin karatu. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya, malamanmu duka Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya ceci al'ummar musulmai daga sharrin masu ƙaryar sunna. Allah ya zaunar da al'ummar musulmai lafiya. Allah ya ƙara fahimtar da mu Alƙur'ani. Allah ya ƙara mana wato tabbatuwa akan Alƙur'ani. Allah ya ƙara kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Allah ya zaunar da mu lafiya. Malam Allah ya ƙara mai lafiya. Allah ya ji kan magabatan mu da suka rasu, wanda suke rayu Allah ya ƙara musu lafiya. Duk inda malaman mu suke da sauran al'ummar mu, Allah ka zaunar da su lafiya. Za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.